Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a yau. Hausawa na cewa sara da sussuka baya hana gamji toho. Na fara da wannan karin magana ne domin tana da alaƙa da abin da za mu tattauna a yau. A yau za mu yi magana akan wata matsala wacce ba sabuwa ba, amma kuma har yanzu tana ci gaba da faruwa a tsakanin al'umma. Wannan matsala kuwa ita ce makirce-makirce da hare-haren da ake yi wa addinin Musulunci domin dusashe haskensa da kuma ɓata mishi suna a idon wato ainihin duniya. Hakika wannan ba sabon abu ba ne. Idan muka waiwayi tarihi, za mu ga cewa tun a farkon zamani maƙiyan wannan addini sun yi iya ƙoƙarinsu wajen kashe wannan haske. Sun yi sun gwada, amma ba su yi nasara ba. Misali, irin su Abu Jahal sun zo sun wuce, amma addinin Musulunci yana nan daram dam, yana ci gaba da haskawa. Sai dai kuma har yanzu ana ci gaba da kawo masa hari ta hanyoyi daban-daban, wasu a fili, wasu kuma a ɓoye. Amma kafin mu zurfafa bayani, zai yi kyau ku saurari wannan bidiyo, inda daga bisani za mu zo mu yi cikakken bayani tare da dogon nazari a kai.
Ina ɗaya daga cikin masu ɗaukansa bidiyo lokacin da Muhammad Yusuf, wanda ya fara asasa Boko Haram, ya fara zuwa wa'azi a Mubi. Ina ɗaya daga cikin wanda nake sa kamara na ɗauke shi in yi kaset ina sayarwa mutane. Yau irin wannan karatun exactly Masussuka yake karantarwa. A jama'a, yau ina so yi magana ne akan wani malami wanda aka fi sani da suna Masussuka, somebody Yahaya Masussuka. A haƙiƙa wata rana idan na zauna na kalli wato wannan malami suna Malam Yahaya Masussuka, na kan yi mamaki. Abinda nake so hankarar shine a nan, wannan malami mai suna Malam Yahaya Masussuka ya ɗauko karatu ne irin wanda ba sabo ba ne a Najeriya. Ba sabo ba ne a Najeriya. Ma'ana, irin karatun da ya ɗauko ɗin nan irinsa ne Muhammad Marwa, wato shugaban Maitatsine na Kano, wanda ya yi. Wanda ya fara wa'azi da shi ma a hankali a hankali ya tara jama'a, sai ya fara cewa abu kaza haramu ne, kamar sa talabijin, sa su firiji, fanka, wasu abubuwa yake cewa haramun ne aiki da su. Gidanka kawai ya zama babu komai, ba magana da turanci, ba magana da kaza, duka yahudanci ne. A hankali a hankali har abu ya kai ga an samu mutuwan dubban al'umma. Irin wannan karatun fa exactly irinsa ne Muhammad Yusuf ya fara shi. Wato ina jin tsakanin 95 95, a sani na dai kamar a 1999 ya fara zuwa Mubi yana yin wa'azi. Ni ya Usaid Mubi ina ɗaya daga cikin masu ɗaukansa bidiyo lokacin da Muhammad Yusuf, wanda ya fara asasa Boko Haram, ya fara zuwa wa'azi a Mubi. Ina ɗaya daga cikin wanda nake sa kamara na ɗauke shi in yi kaset ina sayarwa mutane kafin ya zama Boko Haram. Yau da gobe sai ya canja, ya fara tallata abubuwa da ya shafi insecurity. Kafin wannan lokacin ya riga da tara magoya baya, akwai a Kano, akwai a Taraba, akwai a Adamawa, Borno, ina duk inda kake tunani ya tara magoya baya, saboda ya je wa'azi, ya fara maganar Boko Haram ne. Saboda jahilai ne ya mafi akasari yake ɗauka, jahilai ne. Yau irin wannan karatun exactly Masussuka yake karantarwa. Ya fara da abin da Muhammad Marwa ya yi. Muhammadu Marwa shi ma haka ya fara karatu. To ku gaya mini mene dalilin da yasa ba za a ji a tsare mutumin nan a dakatar da shi daga irin karatun da yake yi ba, sai ya haɗa jama'a, ya haɗa jihohi daban-daban, ya haɗa al'umma tukunna sun dawo threat, wato sun dawo matsala a cikin Najeriya, kafin nan za a ce a da an yi maganin shi, da an yi maganin shi. Ku je ku dubi karatun Yahaya Masussuka, ku koma baya ku binciki tarihi yadda Muhammad Marwa ya karatu. Me yasa ake ce musu Maitatsine? Muhammad Marwa ya karanta da Qur'ani zalla, ya ce ba za a bi kowane littafi ba sai abin da Qur'ani ya faɗa. Masussuka yana cewa shi ma Qur'ani zalla. A shekarun baya kaɗan akwai wasu daga cikin irinsa da suka fito a Katsina, wasu a wasu ina ne suka fito suke cewa Muhammad Marwa an zalunce shi, kashe shi da aka yi. Suna nan a Facebook, akwai videos ɗin duka za ku kalla. Bayan akwai bincike da ya tabbatar da cewa Muhammadu Marwa da ake magana shugaban Maitatsine, Ba ma musulmi ba ne. Shi ma duka akwai videos, akwai report ɗin wanda federal government ta fitar a 1981, 1980 akan cewa Muhammad Marwa fa ba musulmi ba ne, duk da ya fito a matsayin malami yana ikirarin musulunci. To ku gaya min jama'a, wai irin wayannan ƙananan ƙananan abubuwa muke kallo ba su ne suke zama insecurity ba? Za mu zauna ne tukuna muna zuba ido muna kallo sai abubuwa sun faru marasa kyau za mu zo mu ce, "A da mun sani da mun yi magana," ko "Da mun sani da an yi kaza"? No, dole mu tashi mu fara duba ƙananan abubuwa irin waɗannan mun kasance za su kawo matsala cikin Najeriya, a yi magana a kansu, gwamnati ta ɗauki mataki a kansu, ba sai idan abu ya ɓaci sannan a rasa ya za da shi ba. Ina kira ga gwamnan wato jihar Katsina da kuma shugabannin tsaro na jihar Katsina, wannan mutum mai suna Yahaya Masussuka akwai buƙatar a tuhume shi da kyau, don karantarwansa exactly irin karantarwa Maitatsine ne.
To masu sauraro, da fatan kun fahimci inda aka dosa daga bayanin da muka ji. Idan muka yi duba na tsanaki, kamar yadda wannan bawan Allah ya bayyana, za mu ga cewa wannan mutumin da ake dangantawa da irin waɗannan da'awoyi da kuma wanda ake kira Maitatsine akwai kamanceceniya a wasu ɓangarori. A tarihin baya an ga yadda Maitatsine ya fara da wata da'awa ta Alƙur'ani zalla, inda daga bisani lamarin ya rikide ya haifar da rikice-rikice da rashin tsaro, wanda ya jawo asarar rayuka da dama. Wannan lamari abin dubawa ne matuƙa, musamman ta ɓangaren tsaro da tabbatar da zaman lafiya. Haka zalika, idan muka yi duba na tsanaki, za mu ga cewa akwai wani abu da Turawa suke cewa Islamophobia, wata ɗabi'a ce da ake amfani da ita domin disashe hasken addinin Musulunci ta hanyar ɓata mishi suna a kafafen sada zumunta, ko kuma mu ce a kafafen yaɗa labarai. Wanda wannan dabara suna yin amfani da ita ne domin ganin sun disashe hasken addinin Musulunci da kuma daƙile yaɗuwarsa a doron ƙasa. Haka zalika, akwai hanyoyi da dama da waɗannan mutane suke amfani da shi domin yaƙar shi wannan addini, ta inda muka sani da ta inda bamu sani ba, ta inda muka zata da ta inda bamu zata ba. Kowa ya sani cewa akwai suna wato ainihin suna ɗaukar mutane su kai su ƙasashen Larabawa, wato waɗanda ake cewa 'yan bazata, su je su karanci addinin Musulunci su dawo ƙasar nan su yi basaja a matsayin cewa su musulmi ne, har su jagoranci mutane a ɓangarorin wato addini kamar sallah da sauransu. Duka dai suna yin haka ne ba da manufa mai kyau ba, suna yin haka ne domin wato ainihin manufa ta zagon ƙasa, domin kawo cikas ko kuma wato ainihin yaƙi da shi kanshi addinin. Don haka a farkon wato ainihin gabatarwarmu na ce sara da sussuka baya hana gamji toho. Duk irin waɗannan makirce-makircen an yi su tun a farkon zamani, amma har yanzu hasken wato shi wannan addini namu bai disashe ba. Da fatan Allah ya yi mana maganin maƙiya ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ka shiryar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.